الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Yan assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To, duk abin da ɗan adam yake yi, dole sai ya hada da haƙuri. Haƙuri wani irin babban al'amari ne, Allah ne yake arzuta bawa da shi. Ba kowa ke samun haƙuri ba sai wanda Allah ya masa arzikin. Ya wallazina amanu sta'inu bis sabr was sala inna Allaha ma'as sabirina. Ya ko da kai imani da Allah, kai da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ku nemi taimakon Allah da haƙuri. Komai zai iya samun ka, domin taimakon Allah yana tare da masu yin haƙuri. A cikin dai Suratul Baƙara, Allah yana cewa: wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawf wal ju'i. Za mu jarraba ku, mu jarraba ku da tsoro da yunwa. To, tsoro akwai wanda mutum zai jawo wa kansa babu lada. Tsoro akwai wanda zai taho daga Allah, don Allah ya girmama ladanka, ya girmama halayen da kake ciki. To, shi tsoro yakan zo ta wani ɓangaren ba daɗi, lokacin da mutane suka shiga yin baɗala, aka mai da sunan Allah abin wasa, ba a jin kunyar Allah, ba a jin kunyar manzon Allah. Mutane za su fito da saba wa Allah ƙiri-ƙiri, babu jin kunya, kuma ba sa tunanin tsayuwarsu gaban Allah ko kwanciyarsu cikin kabari kafin alƙiyama. To, kada mutane su yi mamaki Allah ya haɗa su da tsoro. To, ita kuma fitina ba wanda ya jawo ta kawai take samu ba, mai wucewa kan hanya ma sai ta gama da shi. Don sabai sun tambayi Annabi, a hallaka mu, ga mutanen kirki, ga kaza. Ce za a iya yi idza kasura haɓasu, idan ƙazanta ta yawa. Babu musiba da bala'i yanzu a ce an bi 'yan umra ko alhazai Makka ko Madina don a yi musu sata, kuma shi ma wai ɓarawon ya yafa mayafi ina labbaika Allahumma labbaika. A je da shi Madina, ya san inda zai je yanki aljihun alhazai, baƙin Annabi Muhammadu, kai ba baƙon manzon Allah ba, ko baƙon mai unguwa ko kansila ko baƙon hakimi ko dagaci, balle baƙon gwamna ko minista ko shugaban ƙasa. A ce inda aka sauke ka, shugaban ƙasa ne sa aka sauke, kuma kai ma baƙonsa sata, ko gwamna ya sauke ka, kai wa baƙonsa sata. To, ka je gaban Annabi a Madina, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi la'anta ga mutumin da ya zalunci mutanen Madina, har Annabi ya tabbatar ibadarka nafila da farilla Allah baya karɓa. Na ga wani abu a cikin wayar hannu wani bawan Allah yana miƙo min, ina gani wasu na faɗa, mata ne suna faɗa a junansu, ai na yi miki kaza a Madina, na yi lalata da ke a Madina, suna magana maɗigo. To, amma wanda ya nuna masa, nace masa, malam, da Allah ka share wannan abin, maimakon ka nuna ma wani, yi musu addu'a ta alkhairi, Allah ya gafarta musu, Allah ya yaye musu, Allah ya shirye su, Allah ya shirye mu gaba ɗaya. Wannan wayar hannu ta zama bala'i, da ƙarya da gaskiya, da ƙarya da gaskiya. In an yi ma, waye ce ka baza? In kuma ba a yi ba, waye ce ka faɗa? Idan mutane suna ɗebo laifukan 'yan uwansu don su tona musu asiri, Idan ma suna yi, in zina ce, in luwaɗin ne, in ma ɗigon ne, kar ka yi mamaki, ba za ka mutu ba Allah sai ya jarabce ka da abin. Shi kuma Allah ya sauƙe mar. Duk lokacin da ka ga tsirara, ɗau mayafi ka rufe, kar ka bari ka gani gaba ɗaya, balle ma wani ya gani. To amma yanzu abin da yake gabanmu, kullum mu ga tsiraicin 'yan uwanmu, mu fita mu faɗa, a yi dariya wai mun tona musu asiri. Kanka ka tonawa asiri. To in dai baɗala ta yi yawa, Allah zai haɗa mutane da tsoro. Ladan zai fito da asuba ya kira sallah, gabansa na faɗuwa. Haka liman, haka masu zuwa masallaci da asuba, ko wani zai tare ka akan hanya. Saboda haka yan uwa musulmi, mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah. Azumi na Ramadanu ba abin wasa ba ne. To shine Allah ke cewa za mu jarabce ku da tsoro da yunwa, wa naqasin min al-amwali wal anfusi. Za mu jarrabe ku da tauyewar arziki, dukiya da take hannunka ya zama babu, ko kuma ga ta kamar ganye, kana taɓa ɗan naira 1 nan yanzu ta shikenan ta ruguje. Kana taɓa wal anfusi da mace-mace. Yanzu nan an kai mutum kabari, ana dawa sai a ce ai can ma an yi mutuwa. Kuna can a zaune sai a ce ai ga wani nan ma an taho da shi. Wani ba rashin lafiya, babu komai. Wal anfusi wasamarati, Allah ya ce mu jarraba ku da rashin 'ya'yan itatuwa. Amma wa bishirar sabirina, amma Allah ya ce ai bishara ga masu haƙuri. Su wane ne? Alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. To wannan shine yanzu yake gabanmu. Kuma mu yawaita karanta Suratul Kahfi ranar Juma'a. Annabi ya yi mata garanti da ayoyinta masu albarka cewa ko dujal ya bayyana sai ya bar mai karatun Suratul Kahfi. Fitina dai a duniya ba irin ta bayyana Dajjal, to sai ya barka. Mai yawaita shan ruwan Zamzam. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ma'u Zamzama lima shuriba lahu. Ruwan Zamzam abin da aka sha a dalilinsa, in ka sha Zamzam da niyyar karatu Allah zai baka, da niyyar ɗaukaka Allah zai baka, da niyyar ilimi Allah zai baka, da niyyar waraka Allah zai baka. Wani abu yake damun ka, ka sha Zamzam, in Allah ya yarda Allah sai ya biya ma buƙata. A dinga kulawa da ruwan Zamzam da karanta Surati Yasin, ita ma garanti ce. Duk wani abu da yake damun ka, ka karanta Surati Yasin, Allah Tabaraka wa Ta'ala zai yayi maka. Ga yawaita inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. A dinga yawaita karanta inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Sannan wannan ciwowuka, kamar likitoci da suke jin tsoro, an ce akwai likitoci suna yawan jin tsoro da taɓa marar lafiya. To likita musulmi ga kariya daga Annabi Muhammadu. Manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce idan ka ga wanda Allah ya jarrabe shi da wani abu na bala'i, ka ce alhamdulillahi alladhi afani mimma btalaka bihi wa faddalani ala kathirin mimman khalaqa tafdilan. Annabi ya ce wannan abin da ya samu wannan marar lafiyan kai ba zai same ka ba. Wannan kenan. Inda duk ka zo za ka zauna, bari in ƙara maimaita ta. Alhamdulillahi alladhi afani mimma btalaka bihi wa faddalani ala kathirin mimman khalaqa tafdilan. Annabi ya ce wannan abin da ya samu wannan mutumin ba zai same ka ba. Idan ka zo guri za ka zauna, in ka zo guri za ka zauna, ba kawai ake zama ba.
Ka ce bismillahi allazi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis sama wa huwa samiul alim, har ka bar wajen wani abu ba zai same ka ba na muni. Haka nan kuma a'udhu bi kalimatin lahi tammati min sharri ma khalaqa. Kayi da safe, kayi da yamma. Wannan ma kayi da safe, kayi da yamma. Allah ba zai haɗa ka da wata damuwa irin wannan bala'in da yake samun mutane ba. In kwa ya same ka, to Allah ne yake so ya girmama ladanka ko ya karɓi shahadarka. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum ya karanta ƙul huwallahu ahad uku da safe, ka yi sallar asuba ka gama, ka karanta ƙul a'udhu bi rabbil falaki uku, ƙul a'udhu bi rabbin nasi uku, ka ɗaga hannu ka yi addu'a ka shafa, har rana ta faɗi ba wani mugun abu da zai same ka. Kana cikin kariyar Ubangiji. Idan ka karanta da yamma ƙul huwallahu ahad uku, ƙul a'udhu bi rabbil falaki uku, ƙul a'udhu bi rabbin nasi uku, har gari ya waye wani mugun abu zai same ka ba. In ya zo maka ma, to ya zo da sauƙi, Allah zai girmama ladanka. Manzo sallallahu alaihi wasallam, har matsayin da Allah ya mar na kariya, idan zai kwanta bacci sai ya tofa kulhuwa da falaki da nasi a tafin hannunsa, ya shafe fuskarsa da kansa da sauran jikinsa, neman tsari. Shi kenan fa Annabi, shi fa kenan. To mu haka muke kwanciyar. Karke mamaki gizo-gizo ya zo ya shiga bakinka ko ya sa maka wani mugun abu ko kunnanka ko wani abu. A'a, ga kariya daga Allah, ga kariya daga Allah. To akwai su da yawa yan uwa, ba ma kulawa da zuwa gurin malamai. Su malaman na zaure yanzu ma kamar an mai da su wulaƙantattu, ba su ma san komai ba, sai yan kwalisa, malaman zamani, karatu ba tsoron Allah, karatu business. Sai irin waɗannan yanzu su ne suke tashe, karatu rashin kunya, a zagi gwamna ko a zagi shugaban ƙasa ko a zagi wani shugaban ƙaramar hukuma don ya kira ka ya baka wani abu, ko a ce ka burge, a dinga tsalle ana maka kabbara, ka zagi wani babban mutum, ka ci mutuncinsa. To yanzu irin waɗannan su ne malaman. Amma malaman na asali na zauren, wanda za a je wajensu su gaya maka Allah da Annabi, su wannan sun zama wai 'yan gargajiya ne ma. To yanzu ga huɗu ba, muna sauraron mutane iri-iri, ga huɗu ba wai har ma wai akwai huɗu ba wata 'yan gargajiya. Alhamdulillahi alladhi ala bi izzatihi fawqa albariya. Wai wannan huɗu ba tsohuwar yayi ce. Alhamdulillah fa kace godiya ta tabbata ga Allah, allazi wannan ala ya ɗaukaka, bi izzatihi da buwayesa, fawqa albariya ya haukan kowa, warafa bi qudratihi samawa, ya daga wannan saman da ƙarfin ikonsa. Ko injiniya ne ya maka gini ka ce ka gode, balle ginin Allah. Wai wannan hudubar yanzu ma wai ta tsufa, sai hudubar cashiya ana yi, ana zare ido, yara suna ihu a masallaci, ana kabbara, ana tsalle, ana ihu, ana ce malam ya cashe. Wallahi la'azim, ka ji tsoron Allah. Wallahi duk hudubar da muka yi har wannan karatun, wallahi sai Allah ya tambaye mu. Innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imri'in ma nawa. So da yanzu mafi yawa shi yasa Annabi ya ce innamal a'malu binniyati. Na gaya muku wasu malamai guda uku, ina maimaitawa kullum saboda na tashi tare da su. Sheikh Tijjani Dan Usman Zangon Bare Bari, idan zai fara karatu yakan ce arrahimuna yarhamuhumullahu tabaraka wa ta'ala, irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama. Sheikh Muhammad Nasiru Kabara idan zai karatu yakan ce innamal a'malu bin niyyati wa innamal likulli imri'in ma nawa. Sheikh Abubakar Mahmud Gumi in zai yakan ce wardiyallahu ta'ala an sadatu tabi'ina wal ulama al amilin wal a'immatul arba'atul mujtahidina Wa muqallidihim bi ihsan ila. Wato wannan shi Zangon Bare-bari yana so mutane su ji tsoron Allah, a tausayawa na ƙasa. Malam Nasiru Kabara so yake yi shi kuma duk abin da za a yi, a yi da kyakkyawan niyya. Malam Bakar Gumi shi kuma so yake yi sahabban nan na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a ga girman su, kar ka yadda ka taɓa wani a cikinsu. Allah ya ji kansu, ya musu gafara. To yan uwa, mu ji tsoron Allah. Arrahimuna, yanzu wannan kayan da ake rabarwa na kayan abinci da ake ba talakawa, yanzu Allah ka ɗauko wannan kayan abincin ka kawo min misali, ni kuma karɓa, wanda aka ce a baiwa mabukata yan kuti yaumin. Wani ba jiya nake kallo, nake ji a radio, ko a Uganda ne ko wani gari ne, wata mata an kashe mijinta, an batta da yaya guda takwas, yunwa ta kama yayan suna kuka, ta je ta ɗebo duwatsu ta zuba cikin tukunya ta hura wuta don su mana, sai na kasa bacci. To ba Uganda ba, a nan muna da su wanda wallahi ɗan kuti yaumin ne, ba zai iya ciyar da gidansa ba sai ya fita. To abin da aka baka ka bashi, ka ɗiba ka kai kasuwa ka saida, ka kira wani ɗan kasuwa ya zo ya kwasa ya siya, kana murna ka samu kuɗi. Nan aka kawo dabino za a ba 'yan gudun hijira daga Saudi Arabia, sai ga dabinon a kasuwa. 'Yan gudun hijira za a taimaka suna azumi a ba su, sai ga dabino a kasuwa. Ƙur'anin nan irin na Saudiya da ake bayarwa kyauta, da in ko guda 10 ka ɗauko katan 10 ba a karɓar kuɗin a awo. In dai jirgi za ka hau daga Makka zuwa nan, kyauta za a auno ma. Sai gashi mutum ya karɓo da niyya zai kai makaranta, sai ya zo yana saidawa a kasuwa. Da Zamzam ɗin nan baka ganin sa a kasuwa, duk wanda ka gani to waye da shi don neman albarka. Yanzu ya zama neman kuɗi, hatta kai ana yin jabun Zamzam. Jabu, an kama mutane a ɗakuna, a gidaje, a gurare, suna ɗebo ruwan rijiya da ruwan famfo suna haɗawa, suna samo kwali da roba irin ta Zamzam suna haɗawa suna ba bayin Allah suna sha. To waɗannan wai su ne za su tsine wai azzalumin shugaba? Kai baka tsina kanka ba. To la yan uwa, ba maganar azumin Ramadana ka ƙi ci ka ƙi sha ba, a'a. Da yawa mai azumi wallahi babu ladan azumin, wallahi sai ƙishirwa. Wallahi da yawa mai sallah wani ba sallar ba ladan sai dungure dungure. Wallahi wani da yawa mai sadaka babu ladan sadakar sai yabo wurin mutane, an yabe ka shikenan. To mi hattara yan uwa, mun fada cikin wani kwari, Allah ne kawai zai fidda mu. Magabata da suka wuce suna cewa in sun wuce makabarta ce, kai co, ina ma ni ne a kabarin nan. Wallahi ba tsoron Allah ne ya sa ya faɗa ba, bala'in duniya, bala'in duniya. To wallahi waɗanda ake ba amanar kayan bayin Allah su rabar musu, wallahi su ji tsoron Allah, wallahi su ji tsoron Allah wajen rabon. Kuma wallahi kar mutum ya sa siyasa. Duk Najeriya na gaya ma, na aika ma duk gwamnoni duk Najeriya, na gaya ma masu rabo da gwamnoni, duk wanda aka kawo abu na ₦10, inda hali kana da ₦2, ƙara ₦2 a kai, kai ma ka ba da taka gudunmawar. Balle kuma an baka naka, an baka naka, an baka alawus, an yi maka alheri, an ce wannan amana ka ba bayin Allah. Ka kirawo ɗan kasuwa ka ce akwai mota mai lamba kaza, tan kaza ne a ciki, ka ja. Na ga matar wani bawan Allah rannan cikin manyan nan tana cewa an ce an aiko da kayan abinci, ta ce wallahi billahi lazi la ilaha illa huwa ni ban gani ba, kuma ni ce shugaban rabawar. To wannan wuce irin rayuwa ce wannan? Ba za ka ji daɗi ba sai ɗan uwanka ya cutu. In ba dan corona ɗin nan ta gama duniya ba, Amurke mutum biyu su mutu a Amerika, duk duniya sai kowa ya ji. A ce wani ciwo ƙwaya biyu ya kashe mutumin Amerika biyu, ko ɗan Ingila biyu, ko ɗan Germany biyu, ko na China, duk duniya sai an ji. A ta research, ana bincike. Amma haka yanzu a ce a Amerika, Ingila, Faransa, 10,000 mutum, 20,000 mutum, 30,000, sai mu haƙura. Kuma Allah yan uwa, wannan ciwuka da ake ta faɗa, idan ba za ka yadda ba, idan kuma ka yadda, ɗau abin da manzon Allah ya gaya maka. Da yawa mutum yana kwanciya rashin lafiya, kafin ya warke sai Allah ya magafara, ya zama kamar nan uwarsa ta haife shi. Idan kuma ya mutu a wannan rashin lafiya, ya yi mutuwar shahada, aljanna Allah zai kai shi. Ɗauki wannan. Idan wani ne ya ƙago, ko waɗansu ne suka haɗa miyagun abubuwa suka sakar wa duniya don su gwada, har ta dawo kansu, ta koma kan wasu, ba su da Allah. Idan kuma daga Allah ne, to kai kuma ka bar Allah da halin da kake ciki. Allah ya mana gafara. Na.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولسليمان الريح عاصفة تجري بأمره إلى الأرض التي باركنا فيها وكنا بكل شيء عالمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. اللهم صل على سيد الأبرار ونور الأنوار وسر الأسرار سيد الفاتح الخاتم وعلى آله صلاة تعرفنا بها إياه. Ina masu mulki, ko na adalci ko na zalunci, ina wanda suke ganin sun isa, su karanta labarin Annabi Sulaimanu alaihi salam. Annabi, mahaifinsa annabi, mai arziki, mai dukiya. Kai mutane da yara suke maka aiki da uniform, ko mai gadinka, ko mai gadin gonarka, ko mai gadin gidanka. Shi Annabi Sulaimanu alaihi salam, tsuntsaye ne suke masa rumfa. Yadda in sarki ya fito za a buɗe masa lema, Annabi Sulaimanu tsuntsaye ne suke mar inuwa. Idan zai yi tafiya, iska yakan kirawo. Yanzu kai ina za ka kirawo? Sai dai in ka ɗau mafici kana haka, kana haka, ina take iskar? In yamma ta yi ko dare, kaga iska tana kaɗawa, baka san inda take ba, ya take tahowa baka sani ba. Allah sai ya nuna wa duniya, wal Suleiman riha. Allah ya ce mun horewa Annabi Suleiman iska. Alhamdulillahi, Allah ya ba Annabi Sulaimanu alaihi salamu iska, mu'jiza gare shi. Mu ma Allah ya ba mu iska, kasuwanci ga al'ummar manzon Allah. Da mahuci aka sani, sai aka yi mana fanka, iska ce take juyawa, bu bu bu, tana juyawa, tana juyawa, tana ɗauke magumi, kana jin daɗi. Sai aka yi fanka ta sama ta cika ɗakin ko falon. Masu ilimi yau da gobe, sai aka yi air condition amma ta ruwa. Duk mai zuwa aikin Makka irin na da shekara 30, 40 baya ya san air condition ta ruwa. Ita ruwa ake ɗurawa daga baya, tana aiki, wannan ruwan yana sanyi, yana huro muku cikin ɗaki. Yau da gobe sai ake ta bango, a fasa bango a sa, ta cika ɗakin da sanyi. Yau da gobe, yau da gobe, sai aka yi ita wata kuma Wutar tana can waje, zafin sanyin shi kuma yana daga ciki a jikin bango. Yau da gobe da sai aka yi santaral, in ɗaki ya kai 100 a gida, sai a yi ƙatuwa daga waje, a makalo, a yi wayarin kamar na lantarki, kowane ɗaki akwai air condition. Kun ga iska ce. Sannan abin sha'awa, idan ka zo kana tafiya da mota sai ta fara hayaƙi, ta tafasa, ashe babu iska. Watakila fanka ce ta tsaya, iska da take sa lagireto ya yi sanyi. Kaga mu ma sai aka babu iskar. A kana zo da za ka yi tafiya da mota, ka ta da mota, sai wani ca kai ai ba iska. Ka duba sai ga ashe fanco ka yi. A ba iska ya sai an gyara, ko a ƙara iska ko kuma a yi liƙi, sai a ɗora iska. Ashe mu ma akan iskan muke tafiya. Tayoyi kafa huɗu, babur kafa biyu, a daidai da sau kafa uku. A jirgin sama shi ma ya tafi, ya tafi, ya tafi, ya tafi, ya tsaya, ya yi yunƙuri, ya fitar da wata iska da gas, ya shara a guje, shi ma iska sai ya hauta. Akwai inda zai ta tafiya yana gargada, akwai inda zai je in yi level babu maganar gargada. Kuma direban jirgin ma sai ya fito yana ta hira da ku, ya bar wa Allah kayansa. Dama da shi da jirgin duk suna hannun Allah. To Allah yana gaya mana wani Suleiman riha, Allah ya hore wa annabi Suleiman alaihi salatu wassalam, Allah ya hore masa iska. Allahu akbar. A tajri bi amrihi ila al-ardi allati barakna fiha. Ita wannan iska asifatan ta, Allahu akbar, Allah bai iko. Kuma yanzu wata iya condition da in ta dame ka sai ka kashe, wai ta yi sanyi da yawa. Wata fankar sai ka kashe, ko ya sa ta a lamba 1 ko ya sa ta a lamba 2, haka dai ko ina. Wata iska kuma ta yawa a taya sai a ce a rage, wata kuma ta yi karanci sai a ce a ƙara. To shine Allah ke gaya wa duniya gaba ɗaya ya hore ma Annabi Sulaiman alaihi salam iska mai tsananin tafiya, tajri bi amrihi ila al-ardi allati barakna fiha. Tafiyar wata ɗaya a awa 6 take yi. Kuna ji yanzu idan an yi wata iska a wata ƙasa sai a ce tana tafiyar kilomita 400 a awa ɗaya. To wannan ta Annabi Suleiman ƙarfinta tafiyar wata guda a awa 6 take yi. Tafiya haka, dawowa haka, duk inda yake buƙata, duk inda yake buƙata tana kai shi zuwa birnin Sham. Allahu akbar. Siriya, Siriya ta mutu. Allahu akbar. Munafikan musulmi sun haɗa kai da miyagun mutane, an lalata ƙasashen musulunci. Sham ɗin nan inda annabi ya je ya kasuwanci. Ɗan uwa musulmi, ko gidan zu ka je kallon barewa da zaki da damusa da mesa, kuɗi fa za ka biya har ka riƙe ayaba wai za ka ba biri. Shi ne nake ta yin magana karatuna na jiya, nake so in ce da mutane masu cewa ba a zuwa ziyara annabi wai sai dai ziyarar masallaci ne. To ko ba komai dai ai ka ziyarci gidan zu, ka ga biri da bauna, ka ga damusa, ka ga zaki, ka ga biri, ka yi masa gwalo, shi ma ya ma gwalo, kuma kuɗi ka biya. To balle mutumin da ya tafi da niyya, duk mutumin da ya tafi Madina, farkon abin da yake a zuciyarsa manzon Allah, ba ma masallaci ba. Duk wanda ya tafi Madina, wani ina za a sauka ne yau? Madina. Da za ka tambayar me ya kawo a ransa, zai ce maka manzon Allah. Kaga wani a mota daga Jidda, wani ina zuwa ne? Ce ai Madina za mu tafi. Sai Allah sarki, Madina garin manzo. Ai ba ma zai magana masallaci ba, Annabi Muhammad zai kawo a ransa saboda fadarsa ce. Wani ina zuwa? Makka daga Jidda. Na kashe mota, ina za ka ne? Ce a Makka. Abin da zai fara kawo a zuciyarsa ɗakin Allah, Ka'aba. Saboda haka yan uwa musulmi, Annabi Sulaiman Allah ya hore masa iska mai ƙarfin tafiya, tajari ila al-ardi allati barakna fiha.
Tana tafiya da shi zuwa ƙasa wadda muka sanya mata albarka, da itatuwa, da ruwa mai daɗi, da ganyayyaki, da gurin zama mai daɗi, birnin Sham. Wa kunna bi kulli shay'in alimina. Allah ya ce mu kuma masana ne ga dukkanin abubuwan da muka yi tanadi ga Annabi Suleiman, ba dan kansa ba ne. To, yan uwa musulmi, ina yan uwanmu, kai mota ma kake hawa. Allah ji kan Alhaji Muhammadu Adamu Dan Kabo, shi ya wuce Bambalasta, ya wuce Rolls Royce, ya wuce Marsandi. Dan Kabo 747 ne da shi. Jirgin sama ba kowane shugaban ƙasa ne ya mallaki 747 ba. Dan Kabo talaka ya mallaka, kuma bayan Allah sun amfana da abin da Allah ya bashi, kuma ya yi takama, ya ji daɗi kan Allah ya karɓi ransa, ya zuba mutane umra, ya zuba mutane aikin haji. Rahmatullahi alaihi, Allah ya gafarta masa da shi da duk danginsa gaba ɗaya. To kai motarka wataƙila kai baƙin gilas za ka sa. To me ma'ana ka na sa baƙin gilas? Kai ba ma'aikaci ba. Ai ma'aikaci ne zai sa baƙin gilas don ya je wani guri ya tsaya ya dinga kallon mutane ba sa ganin sa, ko zai ga mai laifi, ko ya hana ko ya kama. Amma kai ka sa baƙin gilas, ba ka so a ganka ne ko ba ka da gaskiya? To Annabi Suleimani iska kamar teburin nan za a kawo kujeri, wazirai, wane ne wane ne, duka a zuba. Shi kuma ga tasa, sarki dan Dauda. Iska ta ɗauke su gaba ɗaya sai inda yake so. Amma abin sha'awa, duk wannan mulkin da Allah ya ba Annabi Suleimanu, baya ganin ruwa a ƙasa, alhuda-huda ne yake ganin ruwan. Haba mala Allah, ai ƙarfi sai Allah. Duk wannan abin da Allah ya ba Annabi Suleimanu alaihi salamu, baya ganin ruwa a ƙasa sai ya kirawo tsuntsu ya nuna masu ma aljanin ba sa gani. Tsuntsun ne yake ganin ruwan, in ya sa ya nuna, aljanu su yi haka a samu ruwa. Allah, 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 abin tsoro. Ya ga mutum an yaga maka yar wata lokal gamar ko yar wata jiha ko dan wata ma'aikata ko wata masana'anta, ana wani sheƙi, ana wani kumburi, ana wani cika, ana wani batsewa, kuma ana cewa an kore ka, shikenan duk wanda suke binka sun gudu, sun watsi. To ga na haƙiƙa wanda ba kora ba ritaya. Yanzu kowane mai mulki so yake shika shekara 4. Idan hudun ta kawo kai, so yake yi ya ƙara zama mutumin kirki gurin jama'a don ya zarce, ya ƙara huɗu, takwas kenan ko? Daga nan shi kenan. In ka tsaya ka lura nawa aka yi, wani da ake karewa wata ran sai ka gan shi a wata tukuba tsire, yana daga cikin mota ya ce a kawo mar. Da kwa ragon za a babbake gaba ɗaya. Ya ce ai ina marmarin tsiren wajen wani. Da can yana siya kafin ya zama, da ya zama ya daina, da ya sauka ya dawo. Na'am.
ومن الشياطين من يغوصون له ويعملون عملا دون ذلك وكنا لهم حافظين.
Haka nan Allah ya hore wa Annabi Sulaimanu alaihi salatu wassalam, ya hore mar aljanu, shaidanu, wa mina shayatin. An kai shaidan sai dai zai maka tsiya. Shi ko Annabi Sulaiman aiki zai ce kai tafi kai min aiki kaza, ya ce to annabin Allah, dole ya je yayi. Wa mina shayatin man yaghusuna lahu, akwai daga shaidanu wanda zai aike su su je su nutso cikin teku su ɗebo diamond da waɗansu abubuwa na duniya. Wa ya'maluna, sannan kuma wa ya'maluna amalan duna zalika, sannan suna wani aikin banda wannan, gine-gine, tukwane, Abubuwa na ban sha'awa. Wa kunna lahum hafizina. Idan sun yi, Allah ya ce kuma ina gadin su kar su bata wa Annabi Sulaimanu alaihi salatu wassalam aikin da suka yi, ko kuma kada su fita daga cikin umarnin Annabi Sulaiman, kar su fita daga umarnin Annabi Sulaiman. Wato gashi ya hore masa su kuma ya kiyaye shi, ba abin da za su yi mar. Shedan ku zai iya tsiya, zai iya komai, amma babu, Allah ya tsare Annabi Suleiman. Na'am.
وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر وأنت أرحم
الراحمين. To wannan Annabi Suleiman alaihi salam, nan an kawo kissarsa haka kamar kanun labarai ne, za a samu wata a gaba ko wata an batta a baya. To kun ga da Allah ya tashi karɓar ransa, faɗuwa yi. Duk wannan mulkin da Allah ya bashi, kuma bai yi wasa ba. Abin da ya fara roƙon Allah ya ce rabbi gifirli, Allah ka yi min gafara. Allah ce na yi maka. Wa habli mulkan, ka bani mulki, la yanbaghi li ahadin min ba'di, ba za ka ba wani irinsa ba. Aka ba wanda aka ba wa aka ba aljanu, amma manzo Allah an hore masa shi komai. In Suleiman alaihi salam ya hau iska, annabi ya hau buraka sallallahu alaihi wasallama. Na san ranka baya so, eh, zai kace wai ana zuga annabi. Oho dai, dole ka bar mu mu yabi manzon Allah. In Annabi Suleiman ya hau iska, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama an zo masa da buraka ta Annabi Suleiman awa 6, tafiyar wata ɗaya awa 6. Buraka inda ta gani nan take sa kafata. Jibrilu alaihi salam ya tafi da manzon Allah sama, tafiyar shekara 500 sun yi ta a ɗan guntun 'yan mintuna. Ya je sama ya ƙwanƙwasa ƙofa, wane ne? Jibrilu. Tare da wa? Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. An aiko ice, an aiko yanzu. Aka buɗe, wa ya gani? Annabi Adamu. Daga nan ƙasa zuwa can tafiyar shekara 500 ne. An ba annabi fiye da iskar Annabi Sulaiman. Sai yaya? Na san dai ba ka so, kai kuma na san kana dariya ma yanzu, kana jin daɗi, an yabi wanda kake ƙauna, an yi masa kirari. Allahu akbar. To duka waɗannan abubuwa Allah tabaraka wa ta'ala yi wa manzon Allah wa Ayyuba. To don Allah ya ɗaka da rashin lafiya, ka gamu da rashin lafiya, baka kai abin da aka yi wa Annabi Ayyuba ba. Tabbija, baka kai ba, baka kai ba. Ka ɗau haƙuri. Alhamdulillahi, na je tafiya ta yawon duniya ta kai ni inda Annabi Ayuba ya kwanta yi wannan rashin lafiya. Na gani daga Istanbul, na je Ankara, na je Usmaniya, na je Tartus. Daga nan da yake tafiya ni na yi tafiya ce na yi ta ta mulki, ba kamar tourist ba ne. Daga ni sai mai ɗaki na, kuma har na dawo daga nan ban ga baƙin mutum ba. Duk inda na je ɗin nan ban ga baƙin mutum ba, amma na ga mutane masu sha'awar addinin Musulunci. A can ne garin tafiye-tafiye na har na je na ga inda Imamu Shazali mai ɗariƙar Shazaliya, na ga inda yake garinsu da tarihinsa. A nan ne na je na ga inda aka haɗa wutan nan don a jefa, aka jefa Annabi Ibrahim. Allah ya ce kulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Na ga wajen daga saman da aka jeho shi, na ga wajen an zuba ruwa saboda masu zuwa su yi ziyara su gani da idonsu, har an zuba kifaye a wajen don saboda 'yan yara ƙanana masu tasowa su ga alamomin abin da Alƙur'ani ya gaya wa duniya.
Na ga inda aka haifi Annabi Ibrahim ɗin, salawatullahi alaihi. An ɗan tsaga wajen biyu haka, nan maza suna shiga, nan mata suna shiga. Allahu akbar. To na je wurin da Annabi Ayyuba alaihi salatu wassalamu ya kwanta ya wannan rashin lafiya. Duk da an sa karafa an kare, karo ne ce shi ma zai shiga je ya kwanta a wajen. Ka san halin mutane mu, sai mun wuce gona da iri. To wa Ayyuba. To ina wanda Allah ya hada da rashin lafiya? A yi haƙuri, a yi haƙuri. Idan Allah ya haɗa ka da rashin lafiya, in na ce zan yi maganar rashin lafiyar nan zan cinye lokacin. Na ga lokacin yana abin nan, amma mu haɗu a gobe mana in Allah yadda. Ana dai ta bi na bashi. To wa Ayyuba, Allah yana gaya wa duniya gaba ɗaya, yana kuma gaya wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, dan shine wakilinsa. Wa Ayyuba, Allah ce ba su labarin kissar annabin Allah Ayyuba, iz da'a rabbahu, yayin da ya roƙi ubangijinsa, ya tadarra'u, yana kaskantar da kai, yana sunkuya wa Allah. Annabi Ayyuba mutumin Ruma ne, Rum, shi ba Balarabe ba ne, mutum ne mai arziki, mai ‘ya'ya maza da mata. Annabi Ayyuba ina da ‘ya'ya maza da mata, yana da yara masu mar hidima. Sai Allah ya jarabce shi, dukiya ta ƙare, ‘ya'yan suka mutu, mazan da matan, yaran suka gudu, aka bar shi daga shi sai matarsa, daga shi sai matarsa. Ya damu mutanen garin ma, Allah sarki, yau da gobe suka mai da shi bayan gari kare dame su. Suka ɗauke shi ma wai shu'umi ne, in an gan shi ma. Kissa tana da yawa iri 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 iri, wallahu alam. Akwai masu cewa tsutsa ma tana ta ci jikinsa. To wasu na cewa kai, aiko annabin Allah, tsutsa ba za ta ci jikin annabin Allah ba. To akwai kissa, akwai abubuwa dai da yawa, amma dai ya yi rashin lafiya, ya yi rashin dukiya, ya rasa 'ya'yansa. Duk abin da za game da shi irin wannan babu kaman wannan. Dukiyarka ta ƙare, ciwo ya same ka, 'ya'yanka su mutu, yaranka su gudu. A to ai ba bala'i irin wannan. To shine Allah ke gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa ayu anni massani yadurru wa anta arhamur rahimin. Allah, rashin lafiya fa ya same ni. An ce matarsa ce take yin wasu abubuwa kamar na abin da za ta samu taro da kwabo misali, take so abinci ta kawo mar. An ce wata rana ma Allah ya arzuta da gashin kai, sai da ta sa wani abu ta yanki gashin kanta ta siyar ma da wata daga cikin manyan gari da ba su da irin wannan gashin, don ta ƙulla ta samo abin da za ta so abinci ta kawo mar. An ce kusan so biyu, akwai malaman da suka faɗi wannan kissa, wallahu alam. Ta sake yanke gashin kanta saboda Allah ya arzuta ta da gashi, ta sake saidawa, ta nemo abin da za ta ba da abinci, ta ba shi abinci. Ana nan kai, wata rana shaidan sai ya zo gurin matar, sai ya ce mata, ke mijinki zai warke, amma ki ce masa ya samo ƙuda iyanka ya ba gunki. Wannan ƙuda wannan ya matse shi kawai, ce ya ba gunki, zai warke. Wasu kuma suka ce a'a, ai shaidan zuwa yi ya ce a samo giya ki ba mijinki ya sha, in ya so in ya warke sai ya tuba. Sai ta gaya mai, ce ke tsinannen Allah kuma wajen ki ya taho Iblis, in na samu lafiya sai na miki bulala 100. Kan sai ɓaci. Wasu 'yan uwansa da suke tare da shi suka zo suka ce masa, Ayuba, yanzu da kana da girma a gurin Allah ya haɗa ka da wannan ciwon.
Ce Allah dai na gode maka. Duk abin da suka zo sai Allah na gode. Saboda haka yan uwa musulmi, an je asibiti an ga marar lafiya, a roƙi marar lafiyar addu'a. Ba kai za ka yi masa ba, a roƙe shi ya yi ma addu'a. Roƙi marar lafiyar ya yi maka addu'a. Kuma yan uwa ma'aikata asibiti maza da mata, dalla ku dinga leƙa gurin malaman addini, kuna jin alkhairin jinyar marar lafiya. Ko da kuɗi zai biya a asibitin don an kwantar da shi, ai akwai tausayawa, akwai imani yadda za a dinga juya shi. Wani in zai mutu, wata in za ta mutu, likita yana ganewa cewa wannan ba zai tashi ba. To a dinga ƙoƙarin laƙana masa kalmar la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. In an yi dace ya kama, magana ta ƙare. Duk wanda zancensa ƙarshe ya zama la ilaha illallah, to zai shiga aljanna. Duk wanda ƙarshen kalmarsa ya zama salati ga annabi, zai shiga aljanna. Duk wanda ƙarshen kalmarsa ta zama karatun ƙur'ani, to zai shiga aljanna. To annabi Ayyuba alaihi salatu wasalam, inda yake ɗin nan, yawa na rage maka ma, ka san da ciwon yayi ciwon, mala'ika Jibrilu alaihi salam ya zo ya ce masa ga wani ruwa nan ina da ɗan ɗumi ɗaya, baka sha kai wanka, duk abin da yake jikinka na rashin lafiya zai wuce. To yanzu na ga kamar rijiya aka mai da wajen, har da wani ɗan guga, ba dai ɗebo ruwan ake yi ba, a'a, da nan ne sai wani ya mai da abin 419 a dinga ɗebowa ana sayarwa da mutane. Ba haka yake ba wajen. Zuwa za ka yi, akwai masu gadi a gurin, akwai security. Akwai can na je wani guri ma da na ga kayayyakin annabi sallallahu alaihi wasallama. Ba wai cewa aka yi aje a gani ba, kuma mu da muka je ma gani kar a kushe mana. ‘Ya'yanka suna zuwa gidan zu kallon biri, a ƙyale mu kuma mu je mu ga irin wannan kayan tarihi, irin rigunan a saida Fadima radiyallahu ta'ala anha, irin rigunanta da wasu daga cikin irin asa kayayyakin annabi sallallahu alaihi wasallama. Kun san da Makka da Madina duk Turkawa ne suke juya su. Turkawa. Wannan ginin na gaban da cikin haramin manzo Allah, haramin Allah, ɗakin Allah, wani ɗan jan gini na nan, Turkawa ne suka fara yi. Su suka fara jirgin ƙasa ma a Madina. Tashar jirgin ƙasa ma tana nan har yanzu an bata tarihi a Madina. Kowa zai shiga cikin Madina ko zai fito sai ya ga tashar jirgin ƙasa da Turkawa suka gina. Wannan tuntuni ba yanzu ba. To saboda haka yan uwa, irin waɗannan kayan tarihi ga abubuwa, akwai abubuwa da yawa wanda in ka gani abin zai baka sha'awa, za ka yi murna, za ka ji daɗi. Su Imamu Shazali su duk ga su nan dai. To Allah yana gaya a duniya gaba ɗaya, wa Ayyuba izna da rabbahu. Annabi Ayyuba alaihi salam yayin da ya roƙi ubangijinsa ya ce anni masani ya duru, Allah shi wannan fa ya ishe ni, Allah sarki. Fastajabna lahu, dama Allah ne yake so ya ji muryarsa. Kai ma in baka da lafiya Allah ne yake so ya ji muryarka. Wataran kana tafiya lafiya lafiya kama sai ke tuntuɓe, sai ka ce wash, dan yatsanka ya fashe. Kana cin abinci kana jin daɗi sai ka shaƙe, ido ija, hawaye bulo. Allah ne yake so ya ji muryarka. Ɗazu da baka ƙware ba yana sane, yanzu da ka ƙware yana sane. Fastajabna lahu.
فاستجبنا له فكشفنا ما به من ضر وآتيناه أهله ومثلهم معهم رحمة من عندنا وذكرى للعابدين.
Wannan gobe insha Allahu ma bi mu ga abin da kuma hali zai yi. Allah ya mana gafara, ya sa mu cika da imani, Allah ya kyauta ƙarshen mu.
Allah ya kiyaye mana ƙasarmu. Allah ya kiyaye mana iyakokinmu na Najeriya. Allah ya kiyaye mana jihohinmu. Allah ya kiyaye mana al'ummarmu. Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Yan uwa masu tada ƙayar baya, Allah ya shirye su. Allah ya dawo da hankalinsu hanya ta gari saboda albarkar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Allah ya gafarta mana, Allah ya yafe mana, Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya sa bayan mu ta yi kyau, Allah ya amfani zuri'armu. Iyayenmu da suka rasu, Allah ya gafarta musu.
Amin.
Wannan bala'i na ciwuka da ya yawa, Allah ka yaye mana.
Amin.
Waɗanda suka rasu a ciwukan nan, Allah ya gafarta musu.
Amin.
Waɗanda suka warke kuma, Allah ya yafe musu. Allah ya tsare mana mutuncinmu da imaninmu da addininmu don albarkar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama.
Amin.
Yan uwa masu wa'azi, a dinga haƙuri da juna, a riƙa haƙuri, a riƙa haƙuri, a riƙa haƙuri, yan uwa, a riƙa haƙuri, a riƙa haƙuri, a riƙa haƙuri. Hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamuna? Da wanda ya sani da wanda bai sani ba sa zama daidai? A wannan tafiya da nake gaya maka, har na leƙa inda aka tabbatar cewa Ashabul Kahfi sun yi zama wannan, walabisu fi kahfihim thalasa mi'atin sinina wazdadu tis'a. In kana so ka je gani, amma ba wai wajibi ba ne sai ka je ka ganin. A'a, inda halin zuwa ka ganin, tafi ka gani, ka ga ayoyi na Alƙur'ani wanda aka gaya maka, yau ga ka ƙiri-ƙiri ka gansu. Salati 10 ga Annabi. Fatiha, salatul fatihi. Mu karanta wa iyayenmu qul huwallahu ahad uku, Allah ya gafarta musu, Allah ya kira ma cikin kabarinsu, Allah ya sa aljanna makomarsu. Yan uwa da suka rasa rayukansu a wannan annoba, Allah ya gafarta musu.
Amin.
Allah ya faranta musu a kabari, Allah ya yafe musu, Allah ya musu gafara. Wanda suke kwance asibiti, Allah ya ba su lafiya, Allah ya ba su lafiya, Allah ya ba su lafiya.
Amin.
Shugaban ƙasa da ya nace.